أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم عما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda yau shine a 15 ko ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 7 kenan, shekara ta 2020 daidai miladiya. Yau muke karatun littafi mai albarka, Minhajul Muslim, littafin da yake magana akan aƙida da ladubba da ɗabi'u da mu'amala, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna babi na farko, wanda shine babin ƙarshe a fasali na ƙarshe a cikin wannan babi na farko ɗin game da abin da ya shafi aƙida, shine fasali na 17, wanda yake magana akan wajibcin san Annabi sallallahu alaihi wasallama da wajibcin san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fifita manya-manyan malaman addinin musulunci da kuma yi ma shugabanni musulmai biyayya. Wanda mun gangaro mun yi magana akan wajibcin san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama su. Muka gangaro kan wajibcin fifita iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, matansa da sauran manya-manyan sahabbai da Allah Maɗaukakin sarki ya musu daraja, ya ba su aljannatin suna takawa a duniya saboda irin aiki da gudunmawa da suka bai wa addinin musulunci. Haka muka karanta hadisai da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi akan zagin sahabbansa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinariya, da ba zai kamo mudu ɗaya da sahabi ya bayar ba, ko kuma ma rabin mudu. Sannan malam ya gangaro mana wasu ka'idoji, ya ce wajibi ne mu kame game da aibanta sahabbai da faɗin wasu kurakurai nasu da saɓanin da ya faru a tsakaninsu. Babu ruwanmu mamu in aka kira su mu ce radiyallahu anhum wa radu'an, duk da saɓanin da ya faru a tsakaninsu 'yan aljanna ne. Allah ya ce ya yadda da su, Allah ya kira su muminai a cikin Ƙur'ani wurare daban-daban, Allah ya kira su 'yan aljanna. Har Allah maɗaukin sarki ya gaya mana aljanna da ainihin ƙoramu ke gudanuwa a ƙarƙashinta, kuma za su dawwama a cikin aljanna. To me naka na aibanta su? Me ribanka in ka zage su? Tsakaninka da su shine koyi da su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni. Sannan hadisin da muka karanta na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kai musu biyayya ka mun biyayya, in kai mun biyayya kama Allah Maɗaukakin sarki biyayya, in ka cutar da su ka cutar da ni, in ka cutar da ni ka cutar da Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine a dunkule maganganun da malam ya mana game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ta gaba ta gaba a cikin wannan fasali na 17 shine girmama manya-manyan malaman addinin musulunci. Shi mai malam yake cewa wa ammal a'immatul Islami min qurra'in wa muhaddithina wa fuqaha'a fa innahu. Amma game da manya-manyan malamai musulunci wanda wasu tabi'ai ne, wasu tabi'ut tabi'in ne, suna dai cikin Wannan karnoni masu falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisi, wanda za mu ji hadisin a nan gaba insha Allahu. Manya-manyan malaman tafsiri, manya-manyan malaman ƙur'ani wanda suka koyo daga wurin sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare su, wasu suka koyo daga wurin tabi'ai. Tabi'ai su ne wanda suka rayu da sahabbai. In aka ce sahabi shine wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin imani har ya mutu yana kan imani, shi ake kira sahabi. Shi kuma tabi'i shine wanda ya rayu da wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda ya rayu da sahabi kenan. Shi kuma tabi'ut tabi'in shine wanda ya rayu da wanda ya rayu da sahabi. Kaga dukka akwai ƙanshin annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamunuka. To wa'innan malaman tun daga kansu har zuwa yau wajibi ne a gare mu mu dinga girmama malaman addinin musulunci, musamman a zamanin nan da muke ciki, musamman a ƙasa ta Najeriya, yanda ba mu ɗauki malaman addinin musulunci wani abu ba. To wajibi ne akan mu yi malaman mu biyayya tun daga na farkonsu har zuwa na ƙarshensu, mu girmama su, mu daina aibanta su. Su ba mala'iku ba ne, sukan yi kuskure. Inda suka yi kuskure mu kame daga kuskurensu in ba za mu iya musu nasiha ba. Wannan shine abin da ya fi. Amma aibanta malami musiba ne a ƙasa, zagin malami musiba ne a ƙasa. To malam ya ce amma kaga manya-manyan malamai na addinin musulunci na ƙurra, makaranta alƙur'ani, mahaddata alƙur'ani, wa muhaddithin da malaman hadisi, wa fuqaha da malaman fiqihu, fa innahu lallai abin da ya cancance su shine. To malam zai lissafo mana abubuwan da ya kamata mu ainihin mu'amalance su da shi. Na farko abin da yake wajibi akan mu, yuhibbuhum wa yatarahhamu alaihim. Wajibi akan musulmi mumini wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa da ranar tashin kiyama, in an kira malami ya so shi. Domin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da san mutanen kirki, domin har ran tashin kiyama ma wanda kake so shi zaka tashi da shi. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake tsoron tashin kiyama. Shi yasa manzo Allah ya yi ma al'umma shi gargaɗi sosai, kar ku dinga son Yahudawa, kar ku dinga son Nasara, kar ku dinga koyi da su, domin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda yake kamanceceniya da wasu mutane yana tare da su, wanda yake son wasu mutane wanda ba na kirki ba yana tare da su, wanda yake son mutanen kirki yana tare da su. Wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wani mutumi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ganin shi ba, sai gashi ya ji labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dinga kutsawa cikin mutane, ya dinga kutsawa cikin mutane, sahabbai suna rirrike shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hango ya ce ku bashi, da'ahu, ku bashi. Yana zuwa ya kama linzamin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake ce ma sahabbai, mutum yana son mutane ya haɗu da su amma ba zai gan shi ba. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, ce kwantar da hankalinka, mutum yana tare da wanda yake so ranar tashin kiyama. Ashe wajibi ne a gare mu mu so malamanmu, mu dinga daraja su, mu dinga girmama su. In sun faɗi magana ba akan ra'ayinsu suke faɗa ba, ta yi akwai nassin da suka dogara a kai, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Kada ka ji wancan malamin ya ce kaza haramun ne, wancan malamin ya ce a'a ba haramun ba ne, sai ka aibanta wancan dan kana tare da shi, ko ka aibanta wancan dan kana tare da shi. A'a, kowanne za ka duba ka ga menene dalilin da ya kafa hujja a kai. Ba suna yi ba ne don ra'ayi, suna yi ne akan nassi da ya zo akan Ƙur'ani, wanda za mu ba da misalai na mazhabobin nan da suka fi shahara guda huɗu, kowanne akan akwai dalilan da yake gina hukuncin shi akai. To wajibi ne mu so su, wa yatarahhamu alaihim, mu dinga neman musu rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ai Allah ya gaya mana sahabbai su suna neman ma ƴan uwansu gafara ne tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Wanda suka rigaye su ba sa zagin su, ba sa aibanta su, suna neman musu gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ƴan uwantaka, wannan shine soyayya ta addini, wannan shine alama ta imani.
Mu dinga neman musu rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya rasu mu ce rahimahullah, Allah ya ji kansa. Wa yastaghfiru lahum, mu dinga neman musu gafaran Allah. Shi Allah ya gafarta ma malam wani, Allah ya gafarta ma wani, Allah ya gafarta ma wani. Wannan shine sunna ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa aibantawa ko zagi. Wa ya'tarifu lahum bil fadl, kuma mu tabbatar musu da falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su, masu ilimi Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka su. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Allah yana ɗaukaka wanda suka yi imani daga cikinku. Wallazina utul ilma darajat, su kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi yana ɗaukaka su da darajoji masu yawa. Kaga wanda suka yi imani suna da darajatan wahida, Allah yana ɗaukaka su darajatan wahida. Su kuma wancan fa darajat, suna da darajoji masu yawa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Li'annahum zukiru fi qaulillahi ta'ala, domin manya-manyan malaman nan na addinin musulunci an ambato su a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Bacin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya gafarta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi tubar annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Madina da mutanen Makka, ansar da muhajirai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo sai ce da duk wanda suka bi su da kyautatawa. Ashe wa'incan tabi'ai sun shiga, tabi'u tabi'ina sun shiga, wanda suka yi koyi da su sun shiga har zuwa ran tashin kiyama. Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yadda da su kuma su ma sun yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi qaulir rasul sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi a cikin kitabu fada'ilis sahaba, yace khairukum qarni, mafi alkhairin ku shine wanda suka rayu da ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai. Summa alladhina yalunahum, sai wa'inda suke biye musu, su ake kira tabi'ai, su ne wanda suka rayu da sahabbai, wanda suka rayu da wanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, sannan wa'innan wanda suke biye musu shine tabi'ut tabi'in. Kaga wa'innan su ake kira qurunul mufaddala, karnoni masu falala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaftace su, ya tsarkake su, ya fifita su akan sauran al'ummun da za su zo a nan gaba. Fa'ammatul qurra'i, dukkan makaranta alqur'ani, masana alqur'ani, wal muhaddithin, da masana gwaraza wurin sanin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, wal fuqaha, da manya-manyan malamai masana fiqihu, wal mufassirin, da manya-manyan malamai masana tafsirin alqur'ani, kanu min ahli hadhihi alqurun salasa, sun kasance a wannan karnoni guda uku ne. Alladhina shahida lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bil khair, su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya musu shaida ta alkhairi. Wa qad asna Allahu ala almustaghfirin liman sabaqu bil iman fi qawlihi, kuma hakika Allah madaukakin sarki ya yabi wa'anda suke neman ma magabatan su gafara. Shine misalin da muka kawo ɗazu, sahabbai tun suna raye suke neman ma 'yan uwansu da suka riga su gidan gaskiya gafaran Allah Maɗaukakin sarki, ba sa aibanta su, ba sa zagin su, bal suna neman musu rahama da gafara ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Me suke cewa? Rabbana ighfir lana wal ikhwani lallazina sabaquna bil iman. Haka ya kamata mu kasance ya ku 'yan uwa, haka ya kamata wanda suka gabata in sun yi kuskure mu ce Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. In an kira su mu ce rahimahullah. Fa huwa idhan yastaghfiru li kulli almu'minina wal mu'minat. Ashe kenan musulmi mumini na ƙwarai yana neman gafara ga dukkan musulmi mumini da kuma musulma mumina. Wannan shine haƙƙi na farko da ya rataya akan duk wuyan musulmi mumini. Mu so su, mu neman musu rahamar Allah Maɗaukakin sarki, mu neman musu gafaran Allah Maɗaukakin sarki, mu ɗaukaka su, mu ba su falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, mu girmama su, Gwargwadon iyayen da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka yi umarni. Sai abu na biyu, la yadhkuruhum illa bi khairin, kar mu sake mu ambace su da wani sharri sai dai da alkhairi. Wala ya'ibu alaihim qawlan, kar mu aibanta su da wata magana. To ballantana kuma sahabi, kaji ba tabi'i da tabi'u tabi'in da dukkan wanda suke raye har zuwa wannan zamanin, kar mu sake mu aibanta manya-manyan malaman addini da wata magana mara kyau wanda za ta zuban musu da mutunci ko wanda za ta ci mutuncinsu. Wala ra'ayan, ko kuma dan suna tare da wani ra'ayi da wani hukunci da suka kafa sai mu ainihin aibanta su. Wannan kwata-kwata baya cikin tsari. Kowanne yana da dalilin da yake kafa hujja da shi, kowanne yana da dalilin da ya kafa mazhaban shi akai. Wa ya'lamu annahum kanu mujtahidin, kuma mu sani musulmi mumini ya san cewa lallai sun kasance mujtahidai ne. Mujtahidi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, idan mutum ya ijtihadi sai ya dace yana da lada biyu. Shine bai samu hukuncin a cikin Qur'ani ba, bai samu hukuncin a cikin hadisi ba, saboda ilimi da fahimta da Allah maɗaukin sarki ya bashi sai ya ijtihadin shi ya fitar da hukunci. To idan ya dace da wannan hukuncin to yana da lada biyu, idan ko ya kuskure yana da lada ɗaya. Kaji ba a ce in yayi kuskure fa yana da zunubi ba, in yayi kuskure yana da lada ɗaya. To ta yaya zaka aibanta shi ko ka zage shi? Mukhlisin, kuma masu tsarkake niyya ne, duk abin da suke yi suna yin shi ne bil ikhlas, da tsarkin niyya suke yi, ba ra'ayinsu suke bi ba. Fa yata'addabu ma'ahum inda zikrihim, wajibi ne mi ladabi a tare da su lokacin da aka ambace su, mu nuna girmamawa a gare su. Wa yufaddilu ra'ayahum ala ra'ayi man ba'dahum, wajibi ne mu dinga fifita ra'ayin magabata akan na baya. Dole akwai fifiko. Za mu ji menene magabata suka faɗa akan mas'ala. Duk wata mas'ala, duk wata fatawa da za a yi, baka da iko kai gaban kanka wurin ba da fatawa, sai ka duba ka ga magabata ya suka fahimci wannan mas'ala ɗin. Su ne wanda suka fi kusa da wahayi, su ne wanda suka fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne wanda suka fi kusa da sahabbai ko kusa da tabi'ai ko kusa da tabi'ut tabi'in. Wajibi ne sai ka bibiyi maganganunsu, ka bibiyi me suka fahimta akan wannan matsala ɗin kafin kai kuma ka ba da fatawa a kai. To wajibi ne mu ƙarfafa ra'ayinsu akan ra'ayin wa'inda suka zo baya. Wama ra'auhu ala ma ra'auhu, kuma abin da suka gani wajibi ne mu ga abin da suka gani, mu tafi akan abin da suka gani. Man ata ba'dahum min ulama, daga wa'inda suka zo a bayansu na malamai, wa fuqaha da malaman fiqihu, wa mufassirin da malaman tafsiri, wa muhaddithin da malaman hadisi. Wajibi ne wanda suka zo a baya su koyi da magabata. Shi yasa a ka'ida ne na kafa dalili, na kafa hujja, duk abin da kai sai an tambaye ka wane ne magabacinka, waye salaf ɗinka a kai. Shi yasa komai ake cewa ka yi shi akan manhaji na salaf. Manhaji na salaf shine manhajin magabata. Magabata me suka tafi akai, me fahimtar su akan wannan matsala din. Shi yasa an kaji ana cewa salafiya ba ƙungiya ba ne. In aka ce salaf shine wanda yake bin fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da wa'inda suka zo kafin shi, sai ya koyi da su menene suka tafi akan wani abin da ya faru, me suka tafi, me fahimtar su akai, sai ya koyi da su. Shine sai a ce mushi salaf, wanda ya koyi da manhaji, tafarki, tsarin wanda suka zo kafin kai. To dole ka ga me suka gani na daga malaman fiqhu da malaman tafsiri da malaman hadisi. Wala yatruku qawlahum illa liqaulillahi, ba za ka bar maganar su ba sai in maganar su ta saba ma alqur'ani. Kaga tsantsan biyayya kenan ga Allah da manzon shi. In suka faɗi magana, magana ta saba ma alqur'ani ko ta saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a nan ne aka baka dama ka bar maganar su. Dukkan su ma wa'annan manya-manyan malaman mazhabobin nan sai da suka faɗi cewa iza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi Ce in hadisi ya inganta fa shine mazhaba na, shine matafiya na. A cikin su akwai wanda ya ce idan aka samu hadisi ingantacce ka ɗauki magana ta kai wurgi da ita. Ashe kenan duk abin da suka yi ba suna yi ba ne akan ra'ayi, musamman mazhabobin nan wanda suka fi shahara guda huɗu, ba suna yin shi ba ne akan ra'ayi, suna gina shi ne akan ka'idoji, kamar yadda za mu ba da misalan kowane ainihin mazhaba, menene usul, menene dalilai da suke kafa ainihin mazhabansu akai. Aw qawli rasulihi sallallahu alaihi wasallam, inda aka yadda ka aje maganar su shine in ka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aw qawli sahabatihi, ko kuma maganar sahabbai. Sai tabi'i yayi magana ya saba ma maganar sahabi, to kaga ai sahabi shine ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka bar maganar tabi'i sai ka ɗauki na sahabi. Shi addinin nan mai sauƙi ne. Maganar tabi'u tabi'in sai ya saba ma maganar tabi'i, to kaga da ka aje maganar shi sai ka ɗauki maganar tabi'i, matuƙar maganar bata saba ma aya ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kuma bata saba ma maganganun sahabbai ba. Tunda a cikin sahabbai ma akwai kowa yanda yake fahimtan, akwai kowa yanda yake fahimtan ainihin hadisi. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun manzon Allah yana raye, suna ijtihadi su zo su tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Radiyallahu ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah madaukin sarki ya yadda da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. To wa'incan na bayan in sun saba maganar sahabi ko sun saba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sun saba maganar Allah madaukakin sarki, shine zaka aje maganar su ka dauta Allah madaukakin sarki da ta manzansa da kuma sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai koyi da su. Wannan wajibi ne ka kudurta shi a zuciyanka. Yanzu mu ɗauki misali Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, wanda Imamu Malik yana daga cikin manya-manyan malamai na wannan addini namu. Malami ne babba wanda ba a yi irinsa ba a zamaninsa. Amma game da hadisin sitta Shawwal na sittu Shawwal da ake yi, azumi guda shida bayan azumin watan Ramadan, shi a wurin shi sai ya ce makaruhi ne, ba a yi. Kaga shi iya abin da ya sani kenan. Amma kuma akwai hadisi ingantacce, hadisin Imamu Muslim, hadisin Abi Ayyub al-Ansari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne ya ba Annabi masauki lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo shi da guda shida daga cikin watan Shawwal, za a rubuta mishi lada kamar wanda ya azumci shekara ne. Kaga hadisi ne ingantacce. To a nan ai bai kamata ka aibanta Imamu Malik ba dan ya ce wannan bai tabbata ba. Shi abin da ya zo wurin shi kenan, dalilin da ya same shi kenan, amma kuma ga hadisi ingantacce wanda bai samu hadisin ba. To shine abin da malam yake magana. To kaga a nan wajibi ne sai mu aje maganar Imamu Malik sai mu ɗauki maganar sahabi. Shine abin da malam yake mana bayani a nan. Ce sai dai in maganar su ta saba ma ta Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba da gangan ba ne, ba amdan, ba da gangan ba ne, ko maganar su ta saba ma hadisi ba da gangan ba ne. Imamu Malik ba ya yi haka ba ne da gangan, ba ya faɗi wannan maganar ba ne da gangan. To kaga a nan sai ka ajiye. Shi yasa malam ya ce wala yatruku qawlahum, ba za mu bar maganganun manya-manyan malaman nan namu ba. Imamu Malik rahimahullah, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahumullah, Imamu Lais, Imamu Thauri, duk ga sunan manya-manyan malamai. Malam ya ce ba za mu bar maganganunsu ba illa li qaulillahi, sai dai in akwai maganan Allah Maɗaukakin sarki wadda ta shafa tasu, aw qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko a samu hadisi ya shafa nasu kamar yadda muka ba da wannan misali. Ko kuma me, aw qawlu sahabatihi radiyallahu anhu, ko maganar sahabi ya saba ma nasu. Shine kaga Abi Ayyub al-Ansari ya ba da hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan sittu Shawwal.
To wannan kuma bai zama abin da zaka aibanta Imamu na Malik ba, Imamu Darul Hijra rahimahullah. To sai abu na uku wanda wajibi ne a gare mu, annama dawwanahu al-a'immatul arba'a. Ka sani duk abin da manya-manyan malaman nan guda huɗu suka rubuta, Malikun rahimahullah wa Shafi'iyyu rahimahullah wa Ahmadu rahimahullah wa Abu Hanifa rahimahullah, wa ma ra'auhu, da abin da suke gani na hukunci, wa qaluhu, da abin da suka faɗa, min masailid din, na daga matsalolin addini, wal fiqh, da matsala na fiqhu, wa shar'i, da matsaloli na shari'an addinin musulunci. Ka sani cewa duk abin da suka faɗa huwa mustamaddun min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Madogaransu shine Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mi koyi da su wanda suka bi su da kyautatawa kamar yadda Allah ya ba da umarni. Duk abin da za su faɗa madogaransu Qur'ani ne. Walaysa lahum illa ma fahimuhu min hazainil aslain. Ba su da wani abu na ra'ayinsu sai abin da suka fahimta a cikin wannan asalai guda biyu. In za su yi magana suna faɗin abin da ke cikin Alƙur'ani ne mai suka fahimta a kai, kamar yadda za mu ji misali na Imamu Shafi'i yadda ya fahimci wata aya, da kuma abin da suka fahimta daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aw istanbaduhu minhuma, ko kuma suka yi istinbadi, suka fitar da hukunci, daga cikin aya ko a cikin hadisi. Aw qasuhu alaihima, ko kuma babu hukuncin sai suka yi qiyasi. Qiyasi shine a samu wata mas'ala wanda babu nassi, babu aya ko hadisi a kanta, amma kuma ta yi kama da wata mas'ala wacce take cikin Alƙur'ani wanda akwai nassi a kanta. Mu ɗauki misalin giya. Giya, Allah ya haramta giya har mataki uku. Matakin farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ana tambayan ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da giya. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayan ka game da giya da kuma caca. To ka gaya musu, qul fihi ma ithmun kabirun, a ciki fa akwai zunubi mai girma akan yin caca da shan giya, akwai zunubi mai girma. Domin wanda hankalin shi ya gushe shikenan, Allah ma ba ruwan shi da shi, zai iya kisa, zai iya dukkan abin da yake na barna. Shi kuma wancan caca cin dukiyar mutane ne da barna. Wa manafi'u linnas, amma su a wurin mutane suna gani akwai amfani a wurinsu. Wanda ya sha giya zai ce ya ji daɗi, shikenan. Wanda ya caca ya cinye wani zai samu kuɗi, kaga shi amfanin a wurin shi kenan. Amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai zunubi mai girma. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu fa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku sake ku kusanci masallatan ku kusanci yin sallah kuna cikin maye da magagi na giya har sai kun san abin da kuke faɗa. Wannan shine mataki na biyu. A mataki na uku kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, shine abin da muke so mu kawo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Ku nisance shi. Allah ya ce rijisun ƙazanta ne, najasa ne, abu ne mara kyau. Kaga wannan shine illan da yasa aka haramta giya. Sai Allah ya ƙara gaya mana sauran illolin. Kaga na farko rijisun ƙazanta ne. Sai Allah ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawa. Shaiɗan ne kawai yake so ya jefa gaba a tsakaninku. Kaga duk wanda ya sha giya kowa gaba yake yi da shi, komi ya samu zai iya kashe mutum da shi. Haka wanda aka cinye shi a caca, komi ya samu zai iya faɗa dan an cinye shi. Wal bagda, ya sanya muku fushi, gaba da juna da fushi. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala, kuma ya kawar da ku daga ambatan Allah. Lokacin da ake shan giya ba ambatan Allah, lokacin da ake caca mantawa da Allah madaukin sarki ake yi, lokacin da ake wannan aikin ba a tunanin wata sallah. Anis sala. Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin ko kun hanu?
To wannan su ne illolin da yasa aka yi giya. To shi kiyasi shine sai a samu wani abin da ya kama da giya. Kaga ai da giyan da suke yi na inibi ne da dabino, su kulle shi, kamar yadda muka yi bayani a cikin karatunmu na Al-Lu'lu wal Marjan, farko farkon hadisai, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta musu alhantam wal muzaffar wan naqir, duka wannan abubuwan. Sukan sa giya su kulle ta, su sa dabino ko inibi su kulle shi har sai ya canza, ya zama in mutum ya sha zai bugar. To yanzu ga abubuwa ne na maye daban-daban wanda in mutum ya sha zai iya sanya shi maye. To kuma in ya samu mayen zai samu innan abubuwan gabaki ɗaya da aka lissafo su a giya. Kaga kenan sun yi kama da giya a wurin illa. Wanda ya je ya sha wiwi ko ya sha sholisho wanda ake facin taya da shi ya zuƙa, ko ya sha giya ko ya sha burkutu da makamantan abubuwa da dama, ko kashin ƙadangare ko kwata ko makamantansu don ya gusar da hankalin shi, kaga abin yayi kama da giya. Domin in hankalin shi ya gushe, duk abin da mai shan giya yake yi shi ma zai yi. To shi ake kira kiyasi. Ilhaqu waqi'atun lam yarid nassun bi hukmiha bi waqi'atin warada nassun bi hukmiha lishtirakihima fi illati al-hukm. Aka ce kiyasi shine a riskar da wata mas'ala wanda aya ko hadisi bai zo a kansu ba, sai a haɗa su da wata mas'ala da aya ko hadisi suka zo a kai, saboda sun yi tarayya a wurin illa. Abinda wannan yake shi wannan yake, to sai malaman nan su ijtihadi sai su haɗa shi. To abinda muke so mu fitar a nan, kaga ba ra'ayinsu ba kenan suke yi. In aka ce ma yayi ijtihadi ba ra'ayi ba ne. Mujiba sahabbai radiyallahu anhu, Allah madaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. Lokacin da aka dawo yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi, an dawo daga wani yaƙi ne fa, sai manzo Allah ya ce kar ku sake ku yi sallah, kar ku sake la'asar ta same ku sai a Banu Quraiza. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ce duk wanda ya kasance ya imani da Allah da manzansa, kar sallar la'asar ta same shi sai a Banu Quraiza. Sahabbai suka ɗunguma, Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara yadda da su. Sun dawo fa daga wani yaƙi ne, an sha wahala, amma Annabi ya yi maganan nan, kowa ya zabura, aka kama hanyar garin Banu Quraiza. Ana cikin tafiya sai sallar la'asar ta yi. Wasu suka fahimci, kaga sai sahabbai suka kasu kashi biyu. Kaga ana ai ba abun aibantawa, kowa ya amfani da ijtihadin shi ne. Sai wasu suka ce lokacin sallar la'asar yayi, mu tsaya mu sallah kada lokaci ya fita. Su fahimtar su kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ba za mu yi sallah ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu sake la'asar ta same mu sai a Banu Quraiza. Sai sahabbai suka rabu kashi biyu, wasu suka yi tsaya suka yi sallah, wasu kuma suka tafi can Banu Quraiza, kuma suka dawo. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su sun dace. To shi yasa malaman nan da kake gani, duk abin da kaga sun ɗauko shi, suna ɗauko shi ne a aslain, ko a Qur'ani ko a hadisi. Mas'ala na fiqihu, mas'ala na aiki na shari'a da dukkan makamantansu. Wa laysa lahum illa ma fahimuhu min hazain al-aslai aw istanbaduhu minhuma aw qasu alaihima, ko kuma suka kiyasi. Iz a'wazuhuma an-nassu minhuma, domin madogaransu abin da suke dogara akai shine nassi daga cikin Alqur'ani ko a cikin hadisi, awil ishara, ko kuma su yi maka ishara zuwa ga abin a cikin Qur'ani ko a hadisi, awul ima, ko su yi maka nuni akan abin daga cikin Qur'ani a cikin hadisi. To don haka in suka yi ijtihadi suka dace, suna da lada biyu. In suka yi ijtihadi suka yi kuskure, suna da lada ɗaya. Sannan daga cikin abin da yake wajaba a gare mu, abu na huɗu, mala ya ce yara annal akhza bima dawwanahu ahadu ha'ula'i al-a'lam min masail al-fiqh wad-din ja'izun. Mumini musulmi ya san cewa, ya ga cewa lallai ruko da abin da ɗaya daga cikin wa'innan malaman manya-manya suka rubuta a cikin matsala na fiƙihu ko matsala ta addini, wannan ja'iz, ya halatta kai riko da shi, matuƙar ba wani nassi ya zo maka na hadisi ko na Alƙur'ani wanda ya saba ma maganar da suka faɗa ba. Shine a nan zaka aje tasu kai riko da ta Allah madaukakin sarki da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To riko da abin da suka rubuta jaiz, ya halatta. Wa anna al'amala bihi amalun bi shari'atillah, kuma ka sani in ka riƙe abin da suka faɗa da gaskiya, yin aiki da shi aiki ne da shari'ar Allah. Ma lam yu'arad bi nassin sarihin min kitabillah, matuƙar abin da suka rubuta ko suka faɗa bai ci karo da nassi ƙarara ba, bai ci karo da wata aya ta Alƙur'ani ba, wajibi ne mai koyi da malaman nan. Aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su faɗi wata magana da ci karo da nassi na ainihin Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yutraku qawlullahi aw qawlu rasulihi li qawli ahadin min khalqihi. Ƙa'ida ce, bai halatta mu bar maganar Allah ko maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama mi riko da maganan wani. Wajibi ne jama'a su fahimci wannan. Shi yasa za ku ga a wani lokacin ɗaya daga cikin malaman nan zai iya yin magana, sai ka ga an yi aiki da hadisin da ya saba ma maganar shi. Wannan ita ce ka'idar. Ana gabatar da Alkur'ani da hadisi ne akan dukkan komi. Ka'inan man kana, duk yanda yake, bai halatta aje maganar Allah a ɗauki nashi, bai halatta aje maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗauki nashi. Wa zalika liqaulihi ta'ala, hakan ya faru ne saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku dinga shiga kuna gaban kanku gaban Allah madaukakin sarki da manzansa. Bi ma'ana za ku tsaya ne sai abin da Allah madaukakin sarki ya ce shi za ku yi aiki da shi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shi za ku yi aiki da shi. Wa qawlihi, da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu bibbiyu. Wa ma nahakum anhu, duk ko abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yana ku fantahu, kuma ku hannu. Ai hadisi ya zo akan haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisi ko ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, duk abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gwargwadon iyawanku. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da ko na hana ku ku hannu kwata kwata. To dukkan wannan yana nuni girmama maganar Allah, gabatar da maganar Allah sai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan zantuka, a dukkan wani hukunci. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai halatta, bai kasancewa da mumini in ya cika mumini namiji ko kuma mumina mace in ta cika mumina, in Allah da manzansa suka yanke hukunci, mutum ya ce yana da zaɓi. A janyo maka aya ka ce a'a, kar a kai a amfani da Ƙur'ani a cuce ka, ko a janyo maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ka ai amfani da hadisi a cuce ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yanke hukunci ya faɗi magana ka juya baya, ko kuma a janyo miki hadisi ko aya ki ce a'a, kar ai amfani da Alƙur'ani a cuce ki, ko kar ai amfani da hadisi a cuce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan akwai sauran imani. To in ba a yi ma mutum hukunci da Qur'ani da hadisi ba, da me yake so a yi mashi hukunci? Sai Allah madaukakin sarki ya mana gargaɗi, ya gaya mana bai kasancewa ga mumini namiji mai cikakken imani ko kuma mumina mace mai cikakkiyar imani, in Allah da manzansa suka yanke hukunci, bi ma'ana suka ce eh, suka ce ayi, mutum ya ce a'a shi ba zai yi ba. Wannan ba alaman imani. In mumini ne, su muminai duka in suka ji magana Allah da manzon shi suna cewa sami'na wa ata'ana. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Lalle maganar muminai tana kasancewa ne duk lokacin da aka kira su, su muminai suna cewa ne ya Allah mun ji mun yi biyayya. To wannan yake nuna mana gabatar da maganar Allah da maganar manzansa. Ashe dukkan malaman nan manya-manya in maganar su ta saba mata Allah maɗaukin sarki da manzansa, ba ra'ayi ba ne suka yi. Wannan yake nuna su ba ma'asumai ba ne. To sai mu gabatar da maganar Allah maɗaukin sarki da manzansa. Wa qawluhu sallallahu alaihi sallama, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun.
Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a ciki, a cikin wannan addini na musulunci, to mun maida mushi, an maida mushi, ba za a karɓa ba. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da a cikin wannan hadisi wanda akwai maganganun malamai akan shi, da cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wanda wasu malamai suna ganin hadisin bai inganta ba, ce imanin ɗayan ku baya cika har sai ya kasance zuciyar shi ta bi abin da na zo da shi. To kaga dukkan wannan nassoshi in aka haɗa su suna mana nuni akan wajibi mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajibi mu koyi da mu bi umarnin Allah da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu fifita su akan komai. Sannan daga baya sai mu ɗauki ainihin maganganun manya-manyan malaman nan, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama. Sai abu na biyar, malam ya ce daga cikin abin da ya kamata mumini musulmi ya sani, yara annahum basharun, ya gane cewa, ya san cewa su fa mutane ne, yusibuna wa yukhdi'un, suna dacewa kuma suna kuskure. Su dama ba su ce ma'asumai ba ne, ai mala'iku da annabawa da manzanni su ne ma'asumai, su ne ba sa sabo. Faqad yukhdi'u ahaduhum al-haqqa fi mas'alatin ma min al-masail. Haƙiƙa ɗaya daga cikin su yana iya kuskure ma gaskiya a cikin wata mas'ala daga cikin mas'aloli na hukunci ko na fiqihu. La an qasdin amdin, amma ba da nufi ba ne, ba da gangan ba ne, ba da gangan ba ne. Hashahum, mala ya ce ka Allah kiyaye su ma ba za su taɓa yin abu da gangan ba. Imamuna Malik, imamuna Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da sauran manya-manyan malamai, ce wallahi Allah ya kiyaye su ba za su yi abu da gangan ba ko da san zuciya. Walakin an gaflatin aw sahwin, sai dai rafkana da kuma mantuwa, tunda ɗan adam ne ba ma'asumai ba ne. Ice auli nisiyani ko mantuwa, aw adami ihatatin, ko kuma ba su kewaye wannan nassin ba. Ashe ba abun mamaki ba ne hadisan da suke wurin Imamu Malik, ka je wurin Imamu Shafi'i ka ga babu hadisan a wurin shi. Hadisan da suke wurin Imamu Shafi'i ka ga babu su a wurin Imamu Malik. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun bazu a wurare daban-daban. Wannan sahabin kuma shi kadai ya ji hadisi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda zai iya yiwa hadisin bai zo ma Imamu na Malik ba, amma ya zo wa Imamu Shafi'i, ko bai zo ma Imamu Abu Hanifa ba, amma Imamu Ahmad bin Hanbal yana da hadisin. Ya kamata a ce mutane suna fahimtar haka. Ya kamata a ce mun fahimci irin wannan. Mu ji ba ma babban misali a cikin tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hajjatul wada, hajjin bankwana, da yayi wannan magana ya ce liyuballigha minkum ash-shahid al-ghaib. Da ya gama gaya musu hukunce hukuncen addini, ya ce to wanda suka yi nan halacce su isan ma wanda ba sa nan. Aka ce wasu ba su koma fa garin Madina ba, tun daga nan ana gama aikin hajji wasu suka bazama suna yada saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To zai ta yi wani sahabi ya tafi wani gari da wani hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sani wanda wasu wani sahabin bai sani ba. Shi inda ya je ai abin da ya sani ne zai karantar, shi ma wancan sahabin inda ya je abin da ya sani ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karantar. Ta yi wannan hadisin bai je wurin wannan ba, wannan bai je wurin wannan ba. To ya kamata mu san wannan. Wannan ba abun mamaki ba ne. Dan shi yasa malam ya ce au adim ihatatin, ko kuma bai kewaye wannan hadisin ba, bai duba wannan hadisin ba, hadisin bai iso zuwa gare shi ba. Falihaza, dan haka al-muslimu la yata'assabu li ra'ayi ahadihim duna akhar. Kai da kace kai ka riko ai kai mazhaban Imamu Malik kawai, a'a, akwai kuskure, za ka yi kuskure. Ko ka ce a'a ni mazhaban Imamu Ahmad ne kawai na riƙe, a'a wancan ya ce ni mazhaban Shafi'iyya ne kawai ni, in ba duk abin da ba mazhaban Shafi'iyya ba ni ba zan yi aiki da shi ba. A'a, ka yi kuskure dan uwa, ko kin yi kuskure dan uwa. Wani ya ce a'a ni mazhaban Hanafiya, Abu Hanifa nake bi. Malam ya ce haka kuskure ne. Ce kakka ce kai ta'assubanci, ka ce kai kayi riko da ra'ayin mutum ɗaya duna akhar banda ɗayan. Bal lahu an ya'khudha an ayyi wahidin minhum, kai ya halatta zaka iya ɗaukan daga dukkan ɗaya daga cikinsu.
Wala yarudda qawlahum illa liqaulillahi, kuma kakka mai da maganan kowa daga cikin su sai in akwai nassi, akwai maganan Allah madaukakin sarki, aw qauli rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko maganan annabi sallallahu alaihi wasallam da ta saba ma maganan su, to sai ka ajata su kai aiki da maganar Allah madaukakin sarki da manzansa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata malamanmu su dinga fahimtar da al'umma. Sai abu na shida, ka'ida ta shida, malam ya ce ya'dhuruhum fi makhtalafu fihi min ba'd masailid din. Sannan mu musu uzuri a cikin abin da suka samu saɓani na wasu sashi na matsalolin addini alfar'iyya na fiqihu. Dan a wurin aqida babu wata saɓani, ba a saɓani akan aqida, babu saɓani. Aqida ɗaya ce, ita ce aqidar annabi sallallahu alaihi wasallama, tauhidi. Amma a wurin masail na fiqihu alfar'iyya na reshe, domin aka ce usul shine tauhidi kenan, aqida. In aka ce furu', ilmul furu' shine furu'a, shine fiqihu kenan, mas'aloli na ibada da na mu'amala. Wa yara anna ikhtilafahum lam yakun jahalan minhum, kuma wajibi ne kaga cewa fa wai sabanin da suka yi ba fa dan wai jahilci ba ne, ba akan jahilci suka yi ba fa, akan ilimi suka yi shi, iya gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da su kenan har cikin zuciyarsu. Wala an ta'assubin li ara'ihim, kuma ba ainihin ta'assubanci ba ne. A cikin su wani yana iya aje ra'ayin shi ya ɗauki na wani, ba wai sun yi shi ba ne dan dole a bi su, a'a. Wa inna ma kana, lalle yanda al'amarin yake kasancewa, imma annal mukhalifa lam yablughuhu al-hadis, ko dai ya kasance shi wanda ya saba saɓani a cikin su hadisin bai isan mishi ba kamar yadda muka yi bayani. Aw ra'a nasakha hazal hadis, ko kuma ya ga ai wancan hadisin ya shafa wancan. Allazi lam ya'khuz bihi, wanda bai yi aikin da shi ba. A ga hadisai guda biyu, wancan hadisin ya ce eh, wannan ya ce a'a, to shi wancan sai ya ɗauke wancan hadisin ya ce a wancan ya shafa wancan. Zai iya yiwa haka saɓanin ya samu a haka. Aw aradahu hadisun akhar, ko kuma wani hadisin ya yi mu'arada da wani, balagahu, sai hadisin ya iso mishi, farajjahahu alaihi, sai ya rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Aw fahima minhu ma lam yafhamuhu ghayruhu, ko kuma ya fahimci abin da shi ɗayan bai fahimta ba. Id min al-ja'izi an takhtalifa al-afham fi madlul al-lafz, domin ai abu ne ya halatta za a iya samun lafazi guda ɗaya amma a samu ra'ayoyi daban-daban, a samu saɓani daban-daban. Misalin ayar Qur'ani sai a samu saɓani, wancan yana ganin ma'ananta kaza ne, mafhum abin da take fahimtar da mu ayin ita ce kaza. Fa yahmiluhu kullun ala fahmihi al-khas, kowanne sai ce, shi yasa za ga wurin tafsiri sai a ce malami wane ya fassara wannan aya a matsayin kaza, malam wane ya fassara aya a matsayin kaza, Imamu Shafi'i ya ce kaza akan wannan aya, Imamu na Malik ya ce kaza akan wannan ayar, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce kaza akan wannan aya. Wa misalu haza, malam ya ce misalin wannan ma fahimahu al-Imamu Shafi'i rahimahullah, abin da Imamu na Shafi'i ya fahimta Allah ya ji kanshi, min naqdil wudu'i bi massil mar'ati mutlaqan, akan warwarewan alwala kawai da ka taba mace shikenan alwalarka ta kare. Haka Imamu Shafi'i ya fahimta, kuma ba ra'ayi ba ne, ya fahimta ne daga aya da Allah madaukin sarki a cikin suratul Ma'ida, ayan da take magana akan alwala da taimama. Allah ya ce aula mastumun nisa'a, ko ka taba mata. An yi magana allamsu ne. Shi Imamu Shafi'i sai ya fahimci a faqad fahima min aula mastum almas. Shi Imamu Shafi'i da Allah madaukin sarki ya ce aula mastumun nisa, sai ya ɗauka akan tabawan kawai, mujarrad kana taba mace haka, shi a wurin Imamu Shafi'i alwalanka ta warware, ko da nufi ko ba da nufi ba. Walam yara ghayruhu, baya ganin wani wannan, shi kawai kana taba mace shikenan alwalar ta kare. Falam yujibu alwudu'a, na'am, faqala bi wujubi alwudu' bi mujarradi mass almar'a. Imamu Shafi'i ya ce kawai kana taba mace alwala ta kare. Kaga wannan haka ya fahimci nassi. Wa fahima ghayruhu, su kuma wasu malamai sai suka fahimci cewa annal murada bil mulamasa fil aya al jima', ai abin da ake nufi da tabawa shine me? Jima'i, domin an yi maganan wankan janaba a gaba.
An yi maganan wankan jama'a janaba, ya ce ko janaba ta same ku, misali kun yi jima'i, janaba ta samu ba ruwa, falan tajidu ma'an, sai Allah ya ce fata yamma Musa idan tayyiba. Sai suka fahimci cewa almulamasa ana nufin jima'i, ana nufin saduwa. Falam yujibu alwudu'a li mujarradil mas, ba wai kawai da ka taba mace ba ne shikenan alwalaka ta warware. Su sauran haka suka fahimta. Bal la budda min qadarin za'id, babu makawa a ƙara wani abu akai na fahimta, kalqas kamar nufin da nufi ne, yana sani ne ya taba ta, aw wujudin lazza, ko kuma da ya taba ta ya ji daɗi. Kaga haka Imamu na Malik ya tafi. To kaga nassi ne guda amma kowa da fahimtarsa akan nassi. To ina ga saboda lokaci wannan ita ce gaba ta ainihin tsayawa bi iznillah. Za mu ji to me yasa suka samu wannan, me yasa aka yi wannan, za mu ji da kuma amsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka karanta daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ya Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu fahimtan wannan addini namu, ya ba mu ikon girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sansu, ya ba mu ikon girmama malamanmu da girmama shugabanninmu. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.